To waɗanda sun riga sun iya, sai in ce su ɗan yi mana haƙuri kaɗan, saboda muna da baƙi ne a cikin ajin namu waɗanda suke sabbin shigowa, musamman akan fara koyon harkan unlocking, ma'ana cire schéma, ko kuma in ce restore, ko kuma in ce cire wifi, ma'ana cire FRP.
Salihu ɗan ba ƙarya. Salihu ɗan ba ƙarya. Salihu ɗan ba
Da haka za mu ɗan yi tariyar baya kaɗan, duk da dai na san nan musamman duka waɗanda ke cikin wannan ajin namu na Telegram, da yawan ku dai mun riga da cewa mun iya wannan darasin. To amma me, saboda baƙi waɗanda suke zuwa a yanzu, akan su ne muke so mu sake komawa baya mu sake wani ɗan takaitaccen bayani. Duk da na san da yawan ku sun san shi, amma kamar shi ilimi kullum kamar tunatarwa ne. Kamar yadda muka sani dai, wannan shine Unlock Tool. Sannan kamar yadda kuka ji na ce, waɗanda suka riga suka iya su yi haƙuri. Wannan darasin muna da baƙi ne waɗanda dole sai mun koma mun ɗan musu bayani. Duk dai na san su ma dai sun ga duk darasin da muka yi, amma me, saboda su ma su ɗan murmushi, ka gane. Kamar yadda muka sani, wannan shine dai software ɗinmu na Unlock Tool, inda kuka ga na aza kibiya ɗina kamar haka. Idan na zo nan sai na yi taka, ma'ana sai na danna so biyu ɗin nan. Bayan na danna so biyu, zan ɗan jira shi tool ɗin ya gama wani abu da ake ce ma wrap, ma'ana zan jira shi wannan application ɗin ya bani cewa to na amince ne ya buɗe, sai in ce mai eh. Idan kuma kwamfuta na da Faransai take, za ya ce min oui da non. Idan har ya tambaye ka, za ka jira ya gama loading ɗin shi, ya gama wani zirga-zirgar shi, ya gama duk wani abu da zai yi. Za ka jira shi zai ta wani ɗan zirga-zirgar shi. Nan ɗin ma shi ne ke zirga-zirga a ƙasa-ƙasa ɗin nan. Idan ka ba shi alama ka ce mai eh, to shi zai je ya gama yin sashin. Sannan wannan sashen ɗin ya danganta daga yanayin ƙarfin kwamfutan ka, ma'ana ya danganta daga yanayin shin yaya kwamfutar nan taka take wajen sauri, ko kuma yaya réseau ɗinka ko kuma network ɗinka wajen gabatar da wannan aikin yake. To kuma dai menene, za ka jira shi Unlock Tool ya nuna maka kamar haka. Kamar yadda na gaya maka, a duk lokacin da kake da Unlock Tool, ko ka ɗauki haya, ko kuma wani ya ara maka, ko kuma ka saya naka, abin da zaka duba na farko shine wannan layi na farko, gashi nan inda aka ce username. Kamar yadda kake gani, username ɗina shine ɗan ba ƙarya 2023, ma'ana shine ɗan ba ƙarya 2023, ko kuma in ce ɗan ba ƙarya 2023. Sannan sai mot de passe ɗina shine wannan, wanda ba za ka iya gani ne ba. Iya abin da dai za ka iya gani wanda Unlock Tool ta amince ka gani shine username. Wannan kamar yadda muka sani, duk inda password yake dai sirrin mai shine, ba lallai kuma ka gani. Wannan shine lambobin password ɗina. Idan ka dawo nan wajen da aka ce "Remember me", to nan wajen "Remember me" ɗin nan, idan ka bar shi a haka, to a duk lokacin da ka zo ka zuba bayananka na login ko kuma wani ara maka, to idan ka rufe wannan Unlock Tool ka sake koma, za ka ga a wannan bayanan babu komai a wajen. Amma idan ka zo ka danna nan "Remember me", to duk bayanan da ka zuba fa, ko da haya aka baka, hayan nan da aka baka ta ƙare, ko kuma ka je ka yi rajistar naka ka biya kuɗinka, to waɗannan bayanan dai za ka riƙa ganin su a wajen. Sannan nan ɓangaren theme ɗin nan shina nihin shin wane irin kala kake so Unlock Tool ta nuna? Shin kana son kala ne na Unlock Tool dark, ko kuma kana so kala ɗin ta ɗauki kalar window ɗinka? Kamar misali yanzu yadda background ɗin window ɗina yake kamar a haka, idan na zo na bar shi a window, to shina nan idan Unlock Tool ya buɗe, zai je shi bani kala irin na yadda wallpaper ɗina yake na kwamfuta kamar haka. Idan kuma na bar shi a yadda yake a haka a Windows dark, to dama haka shine setting ɗin da yake zuwa da shi, baka da matsala da wannan, zaka ƙyale shi haka. Sai nan ɓangaren yare. Ɓangaren yare kuma zai dubi yaren da kake amfani da shi. Wani lokacin ya yi amfani da yaren da ke kan kwamfuta ɗinka, wani lokacin za ka gan shi a dashe kamar haka. Idan muka zo muka duba a nan VPN, daɗi na da Unlock Tool, software ce wadda tana ɗauke da dukkan aikinta. Ma'ana VPN ɗin nan yana nufin wa Virtual Private Network. Ma'ana abin da ake nufi da Virtual Private Network, yadda za ka iya misali ka yi amfani da VPN ɗin Ghana kana Najeriya, yadda za ka sauya IP address ɗinka, saboda akwai lokacin da fa waɗannan abubuwa na intanet ba sa buɗewa idan kana Najeriya ko kuma kana Nijar ko kuma kana Ghana. To idan har ka ga dai haka ɗin ne, sai ka zo ka yi amfani da VPN. Abinda za ka je ka yi download ɗin wannan VPN, sai ka zo ka shiga ta hanyar VPN. Idan kuma kana so ka yi register naka, ka biya kuɗin naka, sai ka zo nan ka danna register. Amma ka sani, wannan register tana da 'yan kuɗi sosai, domin kuma idan ka riga ka yi ta.
Ko da kwana 100 ba 10 ɗin nan aka baka, ka sani da ka aiki da baka yi aiki ba, kullum cikin lissafi ake, ba ruwansu da ka aiki da baka yi aiki ba. Idan muka zo nan muka danna reset password, to kana da account ne a yanzu amma kuma ka mance password nashi, sai ka zo ka danna reset password. Sai shi kuma forum, ma'ana dai forum wani shafi ne wanda Unlock Tool ta je ta buɗe mana, wanda idan har kana da wani abu da kake so ka gabatar, misali ko file ne, ko kuma wani kai ƙorafi ne, ko kuma karatun wani abu ne akan shi wannan Unlock Tool ɗin, to zaka iya zakkuwa ka bincike shi ana. Wanda idan muka duba na an ce password error and need to change email. To idan ka duba na kaga wani taimako ne gashi nan dai an ka ce an samu password, sannan kuma ana buƙatar a canza email, update. Sannan sai an ka ce nan successfully new debugging emergency available combination USA. Sannan aka ce help Oppo A18 PDM00 RAM 6 gig ga dai sunan convert to global CPH 2015 show only 4G 64 gig. So waɗannan da in ka duba dai akwai ƙorafin mutane, akwai kuma bayanin mutane, sannan akwai harkar taimako a ciki, wanda a matsayin ku na injiniyoyi dai ko ma dai menene za ka iya zakkuwa nan ne ka yi bayani, in tambaya kake so a ƙara ma kuma da dai wasu abubuwa. To idan muka dawo nan, kamar yadda muka sani, ya nuna mana login, za mu zo mu danna login kamar haka ɗin nan. Idan ka danna login, Unlock Tool har kullum za ta yadda maka haƙƙinka, za ta ce maka to ka sani fa wannan tool ɗin da ka buɗe fa ba hannunmu ba ƙahonmu, musamman idan ka ce ka yi aiki na wanda bai dace ba. Wanda Unlock Tool ta riga ta hidda ma haƙƙinka, kamar da take ce ma we are not responsible for misuse of the software or any violation of the terms and the condition of the legal agreement of the local laws in your country. To ka kalmar nan ta sata in your country tana cewa a ƙasarka. Ba su da dai alaƙa da ko wani abu wanda ya zamanto cewa ka aikata wanda ba daidai ba akan tool ɗinsu, musamman kuma akan dokoki waɗanda suka shahi kundin tsarin mulkin ƙasar ka, ya dai danganta. Sannan sun yi wani ɗinka inda suka ce user license agreement, no illegal activities, kada ka yi ayyuka wanda suka shahi doka. Sannan do not use this software in case of a loss or stolen mobile phone, kada ka yi amfani da wannan tool domin ka cire wayoyi na sata. Sannan sai suka ce violators may be prosecuted. Failure to comply may result in account suspension or termination. You must consult a local laws to determine applicable restriction before using this software. You agree that you are solely responsibility for any illegal use of the software and the consequence of such use. Idan muka duba kamar kamfanin sigari, an dai san cewa sigari tana cutarwa, amma dai sai dai rubuta the Federal Minister of Health warning that smoker are liable to die young. Ministan kiwon lafiya ya gargaɗi cewa wannan sigari tana sa a mutu da wuri, amma kaga haka ake sa. To shi ma wannan tool ya riga ya ba da nashi gargaɗi inda ce daɗa you agree that you are solely responsibility for any illegal. To ka riga dai ka amince da duk wani abu da in ya faru wannan akan dai wannan software, in dai kai da gangan, to akan ka. Idan na zo na danna cewa na amince, to ka tabbatar da cewa wannan ka amincen, to ka tabbatar da cewa ka yi sa hannu kenan. Yanda ka san an ɗauki takarda ne an baka contract, sai aka ce to nan kai signing, to nan kana cewa ka amince, tool zai buɗe. Sannan idan ka ce baka amince ba, tool ba zai buɗe ba. To kenan kaga kaman yarjejeniya ce da kai da kamfanin Unlock Tool cewa fa idan ka kuskura kai wani aiki wanda ba daidai ba, to kanka. Yanzu me kace a nan? Kace nan ka amince. A yanda kace ka amince, zaka jira tool ɗin shi kuma ya gama haɗa kai ne a yanzu. Idan ya gama haɗa kai ne, kafin ya gama haɗa kai ne, nan kana ganin ƙasa wannan tableau zaka riƙa kallo inda an ce login. Yanzu nan ya ce server time out and try error code 200 state query access. Abin da yake ne shine lokacin da na tsaya ina ta surutu, lokacin da na gama karanta wannan bayanan kuma na ƙi danna na amince ɗin, to sun yi jira na in yi sa hannu mai sa sai ka sake danna kuma mu shiga ciki again, ma'ana login. Ba wai yankewa zaki gaba ɗaya, zaka sake ce mai mu shiga ciki, ma'ana shine login. Har yanzu dai abun nan da ya baka na farko shine zai zakko ya sake baka a nan, babu wani bambanci. To kuma hakan tana faruwa ne ya danganta daga yanayin saurin shi asalin network ɗin. Kamar da ke gani gashi nan yana ce mana a yanzu login. Ka sani yana iya dawowa baya. Yanzu ga yana ya ce retrieving user data, validating user license. Wannan wajen zaka riƙa kallo yanzu.
Sai kaga wannan ɗan layi ya kai ƙarshe, amma ko menene nan za ka riƙa yanzu yana kan shiga. Kamar yadda gani, ga unlock tool nan tana kan shiga. Yanzu na riga na sa hannu, unlock tool ɗina ya buɗe. Kamar yadda gani, zai ce ma initialization, zai baka, yana cewa yana da Tecno, shina da Xiaomi, yana da Samsung, shina da mai. Unlock tool tana buɗewa, ya huskar da zaka gani ita ce wannan. To don haka ɗalibi, sai dai mun haɗu da kai a darasi na gaba domin ka ga yadda za mu ci gaba. Duk da na san cewa to a yanzu dai mun ɗan yi tariyar baya domin dai saboda masu koya su ma su ɗan fahimci wani abu a ciki. Duka waɗannan huskar interface kar ta baka tsoro, domin kusan zan ce zan yi maka bayanin kusan kashi 80% akan wannan software ta Unlock Tool. Sannan kamar da zan ga muku, idan zama to kuna kallon wannan bidiyo ne akan iya waɗanda suke kallo live da waɗanda suke kallo akan YouTube ko kuma waɗanda suke kallo akan Facebook, to ka sani muna da shafinmu na Telegram, wanda babban dalilin da yasa kake buƙatar ka shiga a Telegram, saboda idan har akwai wasu shawarce-shawarce za ka iya rubuta mana a ɓangaren discussion, za mu kuma lazarta tare da kai, za mu kuma bayani tare da kai. Sannan idan muna da wani tool wanda za mu iya ba ɗalibi, za mu ba shi a nan. To kaga yayi wanda ka je ka kalla a Facebook wanda ba mu aje maka ba. Sannan muna da littattafai waɗanda za mu iya mu tura maka domin ka karanta, ka san ita kan kanta kwamfuta ɗin ma ya take aiki, sannan kuma ka san dokokinta da abubuwan da ya kamata a ce ka kiyaye kanka domin kada ka faɗa komar jami'an tsaro. Ma'asalam, naku a kullum, Malam Injiniya Salu Yusuf.